Ga abubuwan da za ku bi domin ku kare kanku daga gobara da ke faruwa na sola. Sunana Abubakar Adamu Damisa, installer ne ni na sola, sannan mai koyarwa, mai saye da siyarwa na kayan sola. Daga shi installer wanda zai ma sola, zai ma installation na sola, kar ya kasance wanda ba professional ba. Da farko, idan ka tashi jona waya da waya, ba wai salatif ake ɗauka a saka ba. Ana amfani da wani abu da muke kiran shi MC4, gashi a hannuna. Wannan shine ake ɗaurawa, ake connecting ɗin shi duk inda panel da panel ka haɗo su, za ka yi connection ɗinsu. Sannan a ɓangaren salatif, idan ka tashi sakawa, baka amfani da salatif na lalle. Muna amfani da professional salatif ne wanda kuɗin shi yana farawa daga 800, 1000. Ga irin su nan. Akwai rashin ventilation, inda zaka saka batir da su inverter suna buƙatar temperature mai kyau. Wurin janyo wuta daga sama zuwa ƙasa, ya kasance idan ka tashi janyo wutarka, kai amfani da waya ta aluminium ta aikin wutan NEPA, ko kuma kai amfani da jar waya irin wayannan, ga irin su nan. Wasu suna saka irin wannan domin janyo wuta daga panel saboda wai sauƙi, wayannan ba sa wuce 500 500 ko 600 600. So wannan ma yana haifarwa, maimakon kai amfani da standard cable irin wannan, ko ka ɗauko irin wannan, gashi wannan 16 mm ne, wannan kuma 10 mm ne. Shine barin panel da datti. Panel maimakon ya zuƙi rana, ya zuƙi haske, sai ya dinga zuƙar zafi, wanda zafin nan idan ya zuƙe shi yana haifar da wata matsalar da za ta iya janyowa panel ya haifar da gobara ko ya haifar da wuta. Rashin amfani da panel rack a wurin da kake jona, kake seta panel ɗinka, ba wai ana ɗora shi ba ne ba akan kwano, ainihin kwano. Akwai interlock. In ka je wurin masu sai da kayan aluminium na window na gida, ka ce su baka interlock, babban yana kai 25,000 zuwa 30,000. Idan kai amfani da shi, ba zai ba wa panel damar ya taba maka ainihin kwanon gidanka ba. Ko da an maka wrong connection na waya misali, panel ɗin ba zai danna wayar yanda za ta dinga touching ɗin ainihin kwano ɗinka ba. Kashewa yayin fita, wannan na daga cikin abin da ke taimakawa wajen hana gobarar sola. Gujewar san banza, kai ne kullum ina sola take mai sauƙi. Ku samar da wuri wanda yake ventilated, wuri wanda akwai yalwa da tsari, wanda aka yi shi tun ginin gida ko tun kama gida, wanda wannan wurin an samar da shi ne wanda yana da iska, yana da ventilation dai, wanda dai kai ɗan adam ma in aka ajiye ka a wurin zaka iya rayuwa. Hannu kada ya dinga taɓawa, kowa a ce ya zo zai iya kunna ta, zai iya kashe ta. Idan kuka kiyaye wayannan dokoki, za ku kare gidajenku da ma'aikatunku daga gobarar sola.